Abin mamaki baya karewa game da ƙasarmu Niger. Kun san cewa tun lokacin da yaƙin nan ya ɓalle tsakanin Isra'ila da kuma Palestine, to ni dai ban taɓa ganin Niger ta fito ta goyi bayan Palestine ba. Saboda kun san cewa yaƙin nan fa ya jima, kusan shekara 3 yanzu ana yi. Kuma na ga ƙasashen musulmai da dama a lokacin nan suna zanga-zanga akan Isra'ila cewa ta tsaida wannan kashewar da take ma 'yan Palestine. Sannan na ga ƙasashen musulmai da dama suke fitowa suna goyon bayan Palestine. Ni dai Niger ban taɓa ganin an yi zanga-zanga ba. Kuma ban taɓa ganin inda aka fito aka goyi bayan Palestine ba. A Niger da nake, ni dai ban taɓa gani ba. Amma akwai a turuman bidiyon na gani. Sai kuma gashi kusum jiya a taron da aka yi a Loni, Premier Minister mu ya fito ya yi bayanin cewa Niger tana goyon bayan Palestine. Sannan kuma Niger ta yarda da cewa Palestine ƙasa ce mai zaman kanta. Sai dai abin da zai biyo bayan wannan shine ba mu sani ba. Saboda kun san cewa shi Benjamin Netanyahu ya ce duk ƙasar da za ta amincewa da cewa Palestine ƙasa ce mai zaman kanta, to abubuwan za su biyo baya, ta goyi bayan abin ga Palestine. To mu dai ba mu san abin da zai biyo baya, ko da mai ko ma dai menene, Allah Ubangiji da ya sanya alkhairi. Sannan kuma wannan abin alfahari ne a matsayin mu na ƙasa na musulmai kuma ƙasan musulunci, wannan abin alfahari ne. Wannan shine karo na farko wanda niga cewa Niger ta fito ta bayyana karara cewa tana goyon bayan Palestine. Ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Allah ya samu dace.
Bi Blasenus Nigerian, wato alhamdulillah Nigerian, kamar yadda aka sani, Mr. Lamine Zeine Premier Minister ne na cikin ƙasar Niger mai matsayi na biyu idan ka cire Mon General Abdurrahman Tchiani, General Didarmi, wato shi ne yake da mukami na biyu. Shi ya wakilce mu a wannan taro na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ake yi da shekara. Wato taron Majalisar Ɗinkin Duniya ba ka ce taron asara ba ne ba, sai dai ka kira shi me da taro ne wanda kahurrai ne suka yi yawa a ciki, wanda idan baka yi dagiya ba, baka nuna cewa kai fasta kama umarto ba ne ba, ka tsaya akan me, ka tsaya akan abin da aka umarce ka a ƙasar ka, sai shi shaka basilla. Wato ba za mu taɓa mancewa da abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi mana ba a yayin da aka yi juyin mulkin da 'ya'yan Nijar suka fi sama da shekara 50 suna azumi, suna watiri, suna azumi da wutiri, suna shafa'i da wutiri, domin wannan juyin mulki ya tabbata a cikin ƙasar Nijar, juyin mulki na adalci, juyin mulkin da 'yan ƙasar Nijar suke ƙishirwar shi, suke haba-haba da su ga ya tabbata. Wato a yayin da ya tabbata, sai Amerika da sauran tarayyar Turai suka yi baƙin cikin 'yan Nijar, suke jin haushin 'yan Nijar, suke jin haushin wannan juyin mulki wanda zai hana su sata arzikin mu, wanda zai hana su laƙume mana arziki, wanda zai hana su me su yi haba-haba, su yi dame-dame da arzikin 'ya'yan Nijar. Sai ya sami suka hana ya Sangare yin magana a wannan taro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Wato alhamdulillah Nigerian, a nan muke so mu nuna muku cewa a wancan lokaci da aka yi ta kira 'ya'yan Nijar da cewa me, ko da ba mu yi magana ba abin da zai faruwa, ko da mun yi magana ba abin da zai faruwa, kuma ko da ba mu yi magana ba ba abin da zai faruwa, domin majalisar asara ce, majalisar tsiya ce. Majalisar asara ce, majalisar tsiya ce. Kar ku tada hankalinku 'ya'yan Nijar, kuma gashi ta tabbata, domin abin da suka yi sai da suka zo suka yi dandama. Me yasa suka yi ma Nijar haka? Shin me yasa suka yi ma Nijar haka? Sai da suka yi nadama su da kansu da kansu. Yau an waye gari Premier Minister Lamine Zeine ya bayyana a wajen taron, kuma insha Allahu Rabbi muna sa ran mu ji Lamine Zeine ya ɓamɓaro musu kalamai, gwalagwalan kalamai wanda zai rikirkita su, wanda za su yi mamakin su ce wai da man Nigerian za a samu gwaraza a cikin 'ya'yan Niger. Za a ce musu tabbas ga Premier Minister Mr. Lamine Zeine mai mataki na biyu a cikin ƙasar Niger ya zo a gaban su, zai buɗe musu labari, zai buɗe musu jawabai. Wato Mr. Lamine Zeine, muna fata Allah mai doka gida lafiya. Kai ne ake ma kirari da baban yara, kai ne ake ma kirari da me da baban yara, mutum mai ilimi a cikin ƙasar Niger. Ba ma tunanin wannan taro wai a tashi Turawa ba shiga hayyacinsu ba. Muna jira su shiga hayyacinsu, a nuna musu Nijar ba kan wallasa ba ce. Nijar ta canza. Wannan muƙi-muƙi da suke, wannan zagaye-zagaye da suke yi, da suke so su zo su gani sun yi dame-dame da arzikin Nijar, a tabbatar da cewa duk wanda ya ce zai yi dumu-dumu da arzikin Nijar zai iske ku. Bi Blasenus Nigerian.
La famille, 'yan gwagwarmaya Italy sun bi sahun 'yan gwagwarmaya France.
Sun ce dole dole sai Italy ta bar tahiya wannan ta Union European, kamar yadda 'yan gwagwarmayar France suka tsayin da suka ce dole sai sun yi ta. Abin da zai baka mamaki, ya ce duk wani ci gaban ƙasarsu ya ta'allaka ne gami ga wannan Union European, da in ba su hice shi ba to akwai matsala. Saboda haka nan sun ce za su yi zanga-zanga ta ƙasa gabaki ɗaya a gaban birnin Italy, kamar yadda ya ce. Saurare shi.
Via dall'Europa. Questa Europa ha fallito, questa Europa è contro l'Italia, contro i lavoratori, contro le imprese italiane. Bisogna uscire dall'Unione Europea. Manifestazione nazionale a Roma.
Yau la famille, kamar yadda nake ce muku, ni fashin bakin da zan yi a nan, kun san Europe gaba ɗaya ta ta'allaka ne ga France. Saboda France ita kuma ta ta'allaka ne akan mi? Akan Afirka. Duk wasu abubuwa arzikin da take takama da take ɗobowa, wanda Europe take ganin darajarta, take ganin darajar France, ya samo asali ne daga Afirka, musamman ƙasashen ga guda uku. Tunda ƙasa uku ga suka gwabce, France ta hwaɗi, kaga Europe da kanta ma ta hwaɗi. Yanzu ka bar ita magana an kori France cikin Niger. Kenan an kore ta, yanzu darajar da gare ta ga idon Africa, ga idon Europe babu ta, ta ƙare. Saboda wannan abu da take samowa ta zo ta saida musu babu shi. Kenan iya kuɗin ka mi, iya shagalinka, in kana da mu yi da kai, in baka da ba za mu yi ba. Wannan shine fadar France. Yanzu Union European da kanta, kamar da na gaya muku, yanzu ba France, 'yan France su yi tsayin da kasa an bar Union European ba, ga Italy ita ma ta biyo fage, kashe kunne. Ƙarshen ta ƙasashe da yawa za su ce dole dole sai an bar Union European. Me za a yi daga ƙarshe? Union European za ta so ta wace. Duk dalilin wa? Dalilin ƙasa uku. La famille, wannan bidiyo ya shiga ko ina, amana ne gare ku. Ta wannan ɓangare ne za ku san cewa gaskiya ne abin da shugabanni suka nan suna yi. Saƙo yana zuwa, suna karɓar duka yadda ya kamata. Da mu da su, wane ne an wane ne? La famille, kana son bayani wanda zai faranta maka, kamar yadda na ce, ka biyo ni. Bidiyo na na ɗan Nijar ne sak, ɗan kishin ƙasa sak, ɗan labusan ne sak. Wada a karo na gaba, Star Boy.
J'ai essayé musique nan na militaire nigérien wanda Danko GNN ya yi. Family, da Allah hukumin dariya, da Allah ku ce ban iya ba, gwada ce zani ba ni na yi ta ba. Muna filin daga asuban farin daidai na gama arwalla, ina shirin sallah, na ji ƙaran bindiga na tashi, sai na ga haske na tashi. Mu ne aka kama hari hari. Na daga kai zan duba, na ga 'yan ta'adda sun kewaye mu kewaye, sai na hau babban bindiga ta dusat kenan. Muna ruwan wuta, a a a a, muna wuta wuta, a a a. Yakin da ci ƙarfin mu, an halbi aboki na ga kafa, an halbi aboki na ga ciki, ni ko an halban ga kafaɗa. Sai mai gidanmu ya gane an kewaye mu, sai mai gidanmu ya ce, "Repliez, repliez les gars, repliez." Kai, vraiment Danko tu es un artiste hein, wallahi family. Kuma inda ya burge ni, sai yi shi a Hausa tsantsa tsatsi tsotsi. Eh, family, partagez cette vidéo vraiment, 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 vraiment. Militaire nigérien gabaki ɗayan ku, Ubangiji Allah kare ku a duk inda kuke. Kowane corps, soji ne, GNN, garde nationale, police nationale, duk wani corps, eaux et forêts, police municipal, kai da ma corps inda bai ji na zana shi ba, Ubangiji Allah kare, Allah kare mana sojin ƙasar mu a duk inda yake, da duk wani mai sa tenue kaki. Wannan video taku ce, taku ce gaskiya. Ina jinjina muku, kuna ganin kartushi kuna tarbar shi, ga mutuwa ku tarbe ta duka domin wa? Domin mu al'umma ku kuke yin haka nan. Ubangiji Allah ba ku nasara akan maƙiyanku, ku taka wuyan maƙiyi, ku yanka. Aikin ku ne, shahada kun kai in kuka mutu a bisa. Vraiment.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kun ga video wanga bawa Allah gashi nan yana magana, ba ku jin magana shi. Babanmu ce nan Seidik Abba, wannan mun ka kirayo Juma'a da ta huce, wanda ya zaka yi muna fashin baki bisa kai ga al'amarin tsaro na Sahel. To al'umma sun umfana, masoya na Tusfulle Niger, waɗanda sun ka ga mun yi abin da ya dace, waɗanda sun ka san abin da suka nan ke gai, sun yi godiya, sun yi addu'a, sun yi fata. To muna godiya mu mambar Tusfulle Niger, muna godiya, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya bar soyayya, Allah ya bar zumunci. Kuma Abin da ba ku sani ba, albishirin ku shine ku sani cewa wanga bawan Allah wajen wata 2 mun kai muna haɗu tashi mu shiga mu huta, ba ƙaramin mahimmanci ba ne adda wanga bawan Allah. Da wanga bidiyo da kun ga na sa muku shekaran jiyan gada ne, ko in ce muku jiyan gada ne, wanda wajen wani taro da an ka gayyace shi, an ka tada shi, ana yi mishi tambayoyi, ya yi bayani bisa kai ga abin da ya shahi harkar wutar lantarki ta Sahel. To wajen tarurruka na duniya da dama ana sha gayyata shi, ana kiran shi, ana gayyata shi, yana zuwa yana fashin baki. Kenan kun ga ba ƙaramin muhimmanci ba ne mu a gare mu Tusfulle Niger. Har Allah ya ɗaga mu, har Allah ya ɗaukaka mu, ya ba mu damar da za mu samu wani babban mutum har kamar shi Sadiq Abba, kuma shi ba mu lokacin shi ya zaka yi ma al'umma fashin baki. Amma sai ku ga a haka wasu su wannan abun bai musu ba, a haka wasu ke zagi, a haka wasu ke ganin wai bai yi daidai ba, bai faɗi gaskiya ba. Aikin shi ne fa. Kuma wanga waɗanda ga ta message ba gaskiya ba ne, kuma duk 'yan bokon ne waɗanda azam na France, duk 'yan bokon ne maciyata waɗanda Allah ɗebe ma albarka, waɗanda ba su tsina nama Nijar komai sai munafitan Nijar, duk su ne ke ta message. Dan ni wallahi 'yan bokon ba za mu taɓa shirye mu da ku ba, dan ba a fidda kun ka tsina namuna sai cutar da Nijar, sai mai da Nijar baya, sai halakar da Nijar, sai da Nijar. Duk wani ɗan bokon Nijar ni ban ɗaga maka kafa ba, babu zancen ce wai na ƙwarai gasa ba abin da kai an kai wani abu wannan sai yanzu in yaba maka. Amma ba abin da kun kai, ƙasa ta tallafa muku, ta kama muku, ta ba ku ilimi, ta muku riga, ta muku wando, amma haka ba abin da kun saka mata na ƙwarai sai munafice munaficanta. Sai ku ku gyara kanku dai, to a nan za ku dawwama insha Allah, sai kun mutu ba ku yi wani abin kirki ba. Duk da dai ba wannan ya kawo ni ba, abin ya dan tausasa, ya dan abin nan ne, ya dan ci min da rai ne. An nitsa ni tunanin yan bokon mu, yadda kowace ƙasa take alfahari da yan bokon ta, mu Niger yan bokon mu sai dai France ta yi alfahari da su. Alhamdulillah dai muna tura saƙon godiya zuwa ga masoyanmu waɗanda sun kaga mun yi daidai da shi ne. Nike cewa ‘yan uwa, don Allah duk tahiyar da kaga tana da kyau, amma ba ka son ta kaga tana da kyau, to kai mata fata alheri. Wallahi kun ga yau ni ina cikin mamba Tusfulle Niger. Wallahi an yau sun ka hudda ni, sun ka ce sun hudda ni ga wani error da ni, dan akwai error kin da an kai shi za a hudda ka. Akwai mutane da dama da an ka hudda, ko mutane da dama da kuma sun huta cikin group kin, saboda su suna gani ra'ayin da su suke so ba shi ake cikin group kin ba wasu kenan su ba za su iya zama ba. Kama wasu suna son a yi harkar kabilanci, sun ka gani mu mun ka ce ba mu son kabilanci. Mu kabilan Niger duka, kowace kabila ce ta Niger, mu guda take wajen mu. Mu guda uwa guda uba muke. Su ta wannan fanni su sun ga wannan abin bai musu, su sun son kabilanci, sun kai ta daga cikin mu. Kenan alhamdulillah sai mu gode ma Allah ga wanda bai sani ba ma yau ya sani, ya san da mu ba mu tare da kabilanci. Mu kabila duk tamu ce ta Niger, duk guda muke, uwa guda uba muke. Kenan mai son kabilanci mu ba za mu iya zama tare da shi ba, nan saboda wannan ra'ayi nashi ne, ra'ayi kuma riga ce, ba za ka iya cewa ka cire mutum ita ba. Kenan Allah ya shiryar da mu, Allah ya fahimtar da mu, Allah ya sa mu gane gaskiya gaskiya ce mu bi ta mu kusance ta, Allah ya sa mu gane ƙarya ƙarya ce kuma mu nisance ta. Jama'a, abin da nake so, duk wata tafiya an kaga ta kware ce, don Allah kai ko baka son ta baka ra'ayinta, kai ƙoƙarin kai addu'a sai kaga ka daina hasada. Amma duk lokacin da kaga wata tahiya tana tsone ma ido, to a lokacin huwa kana ta samu kanka hasada ne, kana ta samu zuciyarka ta koyi hasada ne ko da wani lokaci. Mu ba mu yi ma duk wata tahiya hasada, sai da an mun ga dan kuskure kaɗan sai mu yi to mu ci ga inda take dan kuskure tana iya ta gyara. Kamar misali ƙungiya abokiyarmu, ƙungiyar Gobara, suna wasu abubuwa da mun sha haɗa musu wannan kuskure na, amma suna akan daidai, suna ta su mai kyau. Su ma sun gane, sauransu sun gane, sun yarda wannan kuskure ne. Amma dai duk da haka Allah shirya da mu da su gabaki ɗayan mu, gabaki ɗayan mu. Ƴan Niger, wai ku yi ku bar dibi wanga ɗan gwagwarmaya ne, wanga ɗan gwagwarmaya, mu duka ƴan gwagwarmaya ne. Mu ɗauki misali bisa ga Ibrahim Traore na Burkina. Daga yara yayi da al'ummar Burkina gabaki ɗaya, yace yana son kowa ya zamanto Thomas Sankara, kowa ya zamanto ya sa ran shi shi kamar shi ne Thomas Sankara. Diba shugaban ya tashi yace ku bar koyi da ni, mu da ku gabaki ɗaya mu Thomas Sankara shine a malamin mu, shi da ya so ya canza ma shi canza muna rayuwar mu, ya canza ƙasar mu ta hita daga bauta. Kenan kowa yayi dibin shi ma yana cikin Tusfulle Niger, kowa yayi aiki daidai. An kai aiki yau daidai, kana cikin Tusfulle Niger, kana cikin Tusfulle Niger. Ai CNSP ga tana, ai ba kowa a ciki ba, sojojin ma ba duka a ciki ba.
Amma mu duka za mu iya mu duka mu CNSP ne. Saboda mi wanda ya yi aikin ƙwarai yana tare da CNSP ke. To tusfulle Niger ma haka ne. Aikin ka shi ke sa kana tare da su. Amma ka koma can kana hawa ga ƙungiya tana so ta rusa Niger, tana so ta rusa Niger. To kai ina ƙungiyar da ka kawo wadda za ta ci, za ta gyara Niger kin, wadda za ta ɗaukaka Niger kin? Babu, baka kawo ba. Miye wannan abun? Hassada. Jama'a, mu daina hassada, muna so mu ci gaba. Allah ba kasan mu zaman lafiya, Allah tsare mu na shugaban nan, Allah shiryar da mu da su ga baki ɗaya, Allah ya kama musu cikin al'amarin su, ko mu duka Allah ya kama mana cikin al'amarin mu. Tonton kin mu Bakar ya wasan gardai, na sake dawowa kanka cikin wanga video na ƙarshe. Kujera, kamar yadda ni saba kira akan ka cewa an baka iya kula da waɗanda a diaspora, mu ce nan nauyin mu da saman kanka, dan mu ba za mu taɓa yahe maka an baka muna aikin ƙwarai ba. Ka sabka wannan kujera, akwai masu iya su ɗoka. An kuma kaji kana iya ka fara aiki, muna tare da kai, za mu yi maka addu'a Allah ya kama maka. An baka iya ka sabka, akwai masu ɗoka su ɗoka su kula da waɗanda a diaspora. Wanga sako ku share jama'a dan saboda shi samu shi shiga lungu da sako insha Allah.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.